Bismillahirrahmanirrahim. Kai ne gata na kashi na 5. A cikin wata ukun nan sun yi bala'in shaƙuwa shi da ƙanwar tasa. Shaƙuwa irin ta jini, sam baya son ɓacin ranta. Yanzu ma dan ya zamar masa dole shi yasa kawai yayi mata faɗa. Dan yana ta lallashinta tana wani botsarewa. Ya sani sarai Aliyu bai kyauta ba, to amma ya za a yi da ikon Allah. Hakan ai shine alkhairi a gare su baki ɗaya. Momi da Abba ne zaune a cikin falon Abba ɗin, yayin da Aliyu yake zaune a ƙasa ya wani sunkuyar da kai kamar wani munafiki. Da alama faɗa ake masa. Daidai lokacin Kausar ta yi sallama ta shigo gaida su ta yi, sannan ta je kusa da Abba ta zauna kanta a ƙasa. Aliyu ne ya harare ta tare da faɗin, ke ni ba za ki gaida ni ba, ga sa'anki ko? Sai da ta fakaici idon su Momi sannan ta harare su tare da murguɗa masa baki ta ce, ina kwana ya Haidar? Shiru ya yi mata tare da yin ƙwafa. Wannan ai rashin kyautatawa ne. Aliyu, yaya ka ce yarinya ba ta gaida ka ba kuma ta juya ta gaida kan kai mata banza? Wai kai wani irin tsiya ne a kanka ne kwanan nan? Faɗan fa da muke yi maka kenan fa yanzu. Nafisa, wannan ɗan naki sai ke, ai dama ke ce kika sangarta shi. Murmushi kawai Momi ta yi. Abba ya ce, ‘'yata ya aka yi ne na kamar akwai magana a bakin ki ko? Ƙara sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta ce, Abba, dama na zo in ba ku haƙuri ne kuma in shaida muku cewa na amince da auren ya Aliyu kuma ku yafe masa don girman Allah. Farin ciki mara misaltuwa ne ya kama su har suka kasa ɓoyewa. Momi ta jawo Kausar a jikinta tana faɗin, Allah ya maki albarka ‘'yata. Shi ma Abba addu'a yake ta yi mata yana saka mata albarka. Shi kuwa gogon sai wani murmushi yake yana wani kallon ta ƙasa-ƙasa. To fa biki kam ya kankama, shagali ake babu kama hannun yaro. Duk wani abu da ya kamata Momi ta yi shi, ita ce uwar amarya, ita ce ta ango. Shi ma Abba hakan ne ya kasance. Shi ko Umar Faruk da ya zama babban abokin ango kuma wan amarya, ai abin ba a cewa komai. Hidima kawai yake, sai kaiwa da kawowa yake ta yi, bashi nan bashi can. Amarya kuwa fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta shirya duk irin zaman da mai gidan da matarsa suka zaɓa su yi da ita. A shirye take da ta taka duk wanda ya tone ta, ba za ta raga wa kowa ba. Haka take ta faɗa a zuciyarta. Ta yi kyau har ta gaji. Ta sha gyara yadda ya kamata. Momi ta gyara ‘yarta tsaf don ta ce sam babu wasa tunda gidan kishiya za a kai mata ‘ya. Gara ta je da shirinta don ba za ta yarda ‘yarta ta zama bora ba. Yau ya kasance ranar Juma'a, ranar ɗaurin aure. Bayan an sauko masallaci ne jama'a suka shaida ɗaurin auren Kausar da Aliyu Haidar. A kan sadaki ₦20,000, Umar Faruk ne ya zamo waliyin amarya yayin da Abba ya zamo na ango. Bayan an tashi ɗaurin auren ne aka gudanar da walima ta maza zalla. An yi wa'azi sosai masu ratsa jiki. Taro ya watse cikin kwanciyar hankali. Sai dai Momi ta ce ba za a kai ta ba sai washe gari. Abba ya tambaye ta dalili, ta ce ya yi haƙuri kawai ya bari har gobe. Dole ya yi shiru don bai san meye hujjarta ba. Aliyu ne kwance bisa gadon Umar Faruk, idanuwansa a lumshe. Shi ko Umar Faruk ya ɗau wanka cikin manyan kaya, sai wani sharce kai yake ta yi yana ƙara kallon madubi. Turare kuwa ya fesa fiye da kala 5, sai wani irin ƙamshi yake yi mai bala'in daɗi. Kai malam, ni na tafi zance, ka rufe min ɗaki na idan za ka tafi. Ka wani kwanta kana ta tunani sai ka ce ba sabon ango ba. Kallonsa kawai Aliyu ya yi a hankali ya ce, don Allah ka kira min Kausar kafin ka tafi. Ido Umar Faruk ya ɗan zaro yana nuna kansa da yatsa. Au, ni za ma ka aika? Kai, ni fa surukinka ne, ko ka manta ne? Da ƙyar Aliyu ya iya furta kalmar please. Ficewa kawai Umar Faruk ya yi don ya riga ya gano matsalar Aliyu tun ba yau ba. A ɗaya ɓangaren na zuciyarsa kuwa tausayi ƙanwar tasa ke bashi. Sha'anin Aliyu sai shi. Shi wani irin hali gare shi mai wuyar fahimta. Taɓa baki yayi a fili yake furta, to ni ina ruwana ne ma? Ai matarsa ce kuma me can ta matse musu. Yana shiga falon kuwa ya ci sa'ar ganin Kausar ɗin ta fito daga ɗakin Momi. Hannunta riƙe da wani ɗan kofi. La yaya, wallahi dama neman ka nake yi. Ta faɗa idanuwanta cike da hawaye. Me kuma na kukan to? Da sauri ta haɗiye ta ce, yaya, ina abin da muka yi magana a kai ɗin? Kallon ta yayi sama da ƙasa ya murmushi ya ce, ki je side ɗina ki duba akan gado za ki ga abin. Ya fice abinsa har ya kai ƙofa ta bi shi da gudu ta ce, yaya, ina za ka haka ne ka ci kwalliya? Sai da ya ƙara gyara zaman hularsa sannan ya kalle ta ya ce, zance zani. Ido ta ɗan zaro tana murmushi wanda tunda aka fara bikin nan bata yi irinsa ba sai yau. Ta ce, Allah yaya, wace ce wannan mai sa'ar kuwa? Murmushi ya yi mata Kawai ya ce, "Ki yi sauri ki je ki duba ki ɗauko." Murmushi ta yi ta nufi side ɗinsa, zuciyarta cike da farin cikin jin cewa za shi zance. Kenan shi ma ya kusa aure. Tana shiga falon ta ci karo da takalmi a ƙofa. Bata kawo ranta ko akwai kowa a ciki ba. Ta kutsa kai kawai zuwa cikin bedroom ɗin. Cak ta tsaya a tsakiyar ɗakin cike da tsoro. Da sauri ta juya za ta fice kuma. Da sauri ya ce, "Kausar." Da wata irin murya wanda sam bata san shi da shi ba. Juyowa ta yi tana kallon sa. "Meye?" Ta faɗa tana hararsa. Bai damu da kallon da take masa ba. Ya ce, "Zo nan," ya faɗa a hankali. Ido ta zaro tana faɗin, "Me zan ma?" "To ki zo mana sai ki gani. Ni fa ka san ba 'yar iska ba ce. Kuma ni ne ɗan iskan Kausar?" Ya faɗa da sanyin murya. Sai ka ce ba Aliyu Haidar ba. Baki ta murguɗa masa ta ce, "A ni ba haka na ce ba." "To ki zo na ce," ya kuma faɗi tamkar zai yi kuka. Ƙafa ta buga a ƙasa tana faɗin, "Ni fa ka dame ni gaskiya, haba mana. Haba mana Kausar, please mana, dan Allah ki zo ki ji." Zuwa yanzu muryarsa har sarƙewa take yi. "Gaskiya ya Aliyu na san halinka, ni dai kawai sai an jima." Ta fice da gudu daga ɗakin. Aliyu ya yi tamkar ya ɗora hannu a ka ya kurma ihu, shi kam ya shiga uku. Ummi Aisha ta ƙi kula su tana fushi da shi dan ya yi aure, gashi kuma Momi ta ce Kausar ba za ta tare yau ba. Shi kam ya ga ta kansa, hannu ya saka a aljihunsa ya ɗauko kwalin tabarsa ya hau zuƙa ba ji ba gani kamar wani taɓaɓɓe. A guje Kausar ta shiga falon tana haki. Momi da ke bayanta ta ce, "Ke kuma daga ina haka?" "Wallahi Momi, ya Aliyu ne ya Faruk ya aike ni ɗakinsa, ashe ya Aliyu na ciki, shine." Sai wani haki take yi ta kasa natsuwa ta ƙarasa maganar nata. Ido Momi ta zaro don ta riga ta gane da gangan Umar ya tura ta ɗakin, wato ita za a nuna wa zamani. Ta ce, "Faɗa min Kausar, me ya maki? Ba dai bugun ki yayi ba ko?" "A'a Momi." Nan dai Kausar ta gaya mata dan a nata ganin ba komai ba ne. Ai kuwa Momi ta hau faɗa. "Ok, ta nan zai ɓullo kuma? To shi kenan, ni da shi ne, ai na ga mai bashi ke nan da sati ɗaya ma in gani." Ta bar Kausar nan tsaye ta shige side ɗin Abba abinta. Kausar kuwa farin ciki ne faranta jin furucin Momi. Tunda aka gaya ma Kausar cewar yau ne za a kai ta gidan Aliyu take ta rusa kuka, duk ta tashi hankalinta. Daga ƙarshe dai Momi ta ce, "Kausar, ko dai baki son Aliyu ne kika ɓoye mana?" Da sauri ta goge idonta tana faɗin, "Ba haka ba ne Momi, ina tsoron matarsa ne kawai. Kin san fa bata son kishiya ko kaɗan Momi." Murmushi kawai Momi ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki Kausar, babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allahu." Haka dai Momi ta ci gaba da kwantar mata da hankali har lokacin ɗaukar amarya yayi. Abba da kansa ya saka ta a mota ya nufi gidan Aliyu da ita. Wannan wanda yake a GRA. Tsayawa bakin faɗin tsarin gidan ɓata lokaci ne gidan. Gidan ya haɗu ƙarshe. Hannunta Abba ya riƙo har zuwa falon. Aliyu ya taso da sauri ya tare su. Nan Ummi Aisha ta gaida Abba ciki ciki kamar wacce aka yi ma dole. Abba ya amsa cikin sakin fuska, daga baya ya ci gaba da yi masa faɗa mai tsuma zuciya. Kausar kuwa kuka kawai take yi tana ƙarawa. Haka ya dinga gaya masu yanda zaman aure yake a musulunci da abin da ya halatta miji ya yi ma matarsa da wanda ya halatta mata ta yi wa mijinta. Ya ci gaba da cewa, "Aliyu, ga amanar Kausar nan na baka, don Allah ka kular min da ita. Ka kula da haƙƙinta da ya rataya a wuyanka, kada ka ci amanarta, kada ka wulaƙanta ta. Idan ta maka kuskure ka ganar da ita cikin ruwan sanyi yadda za ta fahimta. Idan ta maka laifi wanda ya fi ƙarfin hukuncinka, don Allah ka neme ni ko da a waya ne. Ni kuma in Allah ya yarda zan yi maka maganin abin ko ma menene." Ya juyo kanta ya ce, "Ke kuma Kausar, haƙiƙa na yi murna da farin ciki da samun ‘ya mai biyayya kamar ki. Ina alfahari da ke, na gode, Allah ya saka maki da alheri. Don girman Allah Kausar, ki zauna ki zaman aure don baki da abin da zaki min wanda ya wuce ki zaman aure. Kausar, ki yi biyayya ga mijinki. In na yi bari na bari shine zaman aure. Kada ki sake mijinki ya kawo min ƙararki ko sau ɗaya ne. Kin ji na gaya maki? Kada in sake in ganki da sunan yaji. Ki zamo mai ɓoye sirrin mijinki da naki. Kada ki tozarta mijinki ko da sau ɗaya. Ki daure duk abin da zai shiga tsakaninku kuma magance ma kanku shi. Sai dai in abin ya fi ƙarfinku sai ku gaya ma na gaba da ku. Kausar, kada ki sake mijinki ya kawo min ƙararki. Ina ƙara shaida maki, idan na bincika na ji ke ce baki da gaskiya, to wallahi zan mummunar saɓa maki. Kin san halina sarai, aure ba abin wasa ba ne. Ki yi biyayya, aljannar kina ƙarƙashin ƙafarsa, sai ya ɗaga za ki shige. Kina ji na ko?" Cikin kuka ta ce, "I."
Ya ce, ke kuma Ummi, ke ma ga amanar Kausar nan na baki, kin dai ga yarinya ce ƙarama, dole sai kuna yi kuna kwaɓarta domin har yanzu bata mallaki hankalin kanta ba. Don girman Allah ku zauna lafiya, ku yi kishi irin na matan sahabbai, ba irin kishin haukan da ake yi yanzu a wannan zamanin ba. Ina fata nasihata ta shige ku kuma za ku yi aiki da ita. Gaba ɗaya suka amsa da insha Allah, banda Kausar da ke ta kuka tamkar za ta shiɗe. A haka Abba ya masa sallama ya tafi. Aliyu ya raka sa har mota, yana fita Ummi Aisha ta miƙe tsaye tare da jan wani mugun tsaki tana faɗin, uban wa za a ba amanar kishiya? Wallahi ban ɗauka ba, don kuwa ni ba sakara ba ce, ka ji min tsohon kawai. Kausar da ke lulluɓe cikin mayafi kuka ya ci ƙarfinta, ba damar magana sai dai ta bi Ummi Aisha da kallo har ta shige ɗakinta. Miƙewa ta ita ma ta nufi nata ɗakin tana ci gaba da kuka. A bakin ƙofa, a bakin gado ta zauna jikinta a sanyaye tana ta kuka a hankali. Sallamar Aliyu ya katse mata kuka. Gabanta sai dukan uku uku yake, gefenta ya zauna yana kallon ta ƙasa ƙasa. Wani tausayinta ya tsargu masa, amma da ya tuna daren farin cikin su ne, nan da nan ya kawar da wani ya kawar. Wani murmushi yayi da ya tuna halin mata idan an nuna masu tausayi, sun fi raki da fitsara a cewarsa kenan. A hankali ya furta sunanta. Kausar. Wani irin abu ta ji yana yawo a duka jikinta, ta kasa ko da motsawa. Ya matso gab da ita, ƙanshin turarenta ya dake shi, hannunsa ya saka ya zame mata mayafi. Suka ƙura wa juna ido. Nan da nan ta janye nata ta sunkuyar da kai. Ƙasa ya furta a hankali, tashi mu yi nafila mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala mu nemi albarka a aurenmu. Wani sassanyen ƙamshi ta ji yana fitowa daga bakinsa. A ranta tana jinjina tsaftar Aliyu. A hankali ta miƙe ta nufi toilet ta yi wanka tare da brush, ta fito ta tarar baya nan. Bakin mirror ta nufa ta yi shafe-shafenta na mata. Turaren da Momi ta bata ta ɗauko ta saka a bayan kunnenta da duk wata gaɓa ta jikinta. Ta yi alƙawarin kyautata wa Aliyu tsawon ranta insha Allahu. Da sallamarsa ya shigo ya ce bismillah, ya tayar tana bayansa. Raka'a biyu suka yi, ya daɗe zaune yana musu addu'a, ya kama kanta ya tofa mata suka shafa. Ya miƙe ya fita, ta raka shi da ido. Ta taɓa baki ta bi lafiyar gado. Kwanciyar ta ke da wuya ya dawo ɗauke da tire, ya kalle ta da hijabinta a jiki. Ya yi wani shu'umin murmushi. Sauko sweetheart mu ci abinci. Ta ce na ƙoshi. Ta juya ya yi dariya kawai ya ci abinsa. Ya yi knock tare da mai da kayan kicin. Hawa gadon ya yi ya rage hasken fitilar ɗakin yana facing ɗinta. Yaga ta rufe ido, ya san dai ba bacci take ba. Matsowa gab da ita ya zare mata hijabi, ta buɗe ido. Ba abin da zan yi maki, kwantar da hankalinki. Ya zare mata hijabi ya ga halittar ƙirjinta duk a waje. Ya salam. Nan fa hankalin Aliyu Haidar ya yi bala'in tashi. Wani ƙamshi na turare ya daki hancinsa, ya janyo ta jikinsa har wani tsuma jikinsa ke yi. Rawar jiki ta fara sosai ita ma. Dan Allah Aliyu ka yi haƙuri. A hankali ya ce ba na son surutu please. A rikice yake gaba ɗaya. Da sauri ya haɗa ta da ƙirjinsa yana jin saukar boobs ɗinta a ƙirjinsa, ya lalubo bakinta ya fara kissing ɗinta. Wani abu ya daki zuciyarta. Kissing ɗinta sosai yake yi yana shafa ta, gaba ɗaya ya ruɗe ya fice a hayyacinsa. Sai da Kausar ta bari ya yi nisa sam bai jin kira. Ai kuwa ta ture sa da ƙarfi ta sauko daga kan gadon. Da sauri ya fisgo ta yana faɗin wani irin iskanci kenan Kausar? Ni fa ya Aliyu gaskiya. Bakinsa ya haɗe waje ɗaya da ya shiga sarrafa ta son ransa. Kausar ganin babu sarki sai Allah ya sa ta daurewa kawai ta shiga maida wa kura aniyarta. Aliyu ya ji mamaki yadda Kausar ke sarrafa bakinsa a natse. Nan hankalinsa ya fara fita daga jikinsa. Ya lalubo boobs ɗinta ya fara tsotsa kamar jariri. Hankalinta ya tashi. Please yaya Aliyu ka yi haƙuri. Da ƙyar ya miƙe ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya ya ci gaba da sarrafa ta. Hannu ya kai ƙasanta ya ji alamun danshi. Ba shiri ya kuma rikicewa sai da ya tabbatar ta jiƙu sannan ya shiga. Ihu Kausar ke yi amma ina, Aliyu ya yi nisa. Sai ya ji shi a duniyar da bai taɓa zato ba. Sai da ya awa 4 yana abu ɗaya sannan ya sarara wa Kausar. Kunna wuta ya ganta a kwance tamkar ba ita ba, duk ta fita hayyacinta. Kallonta yake kamar wanda ya warke daga cutar makanta. Tuno daren ya yi, lallai mata kala-kala ne. Ya yi gamsuwar da bai taɓa yi ba. Ya killace jikinsa.
Tare da yin nafila don nuna godiya ga Ubangiji da ya mallaka masa Kausar a matsayin matar shi ta sunna. Motsinta ya sa shi juyowa suka haɗa ido, wani tausayinta ya mamaye shi. Ƙarasowa ya rungume ta. "I'm sorry, my Kausar." Ta fashe da kuka tana faɗin, "Ya Aliyu, kashe ni kai niyyar yi da hala. Ki yi haƙuri, wallahi na kasa sarrafa kaina ne." Rarrashin ta yi ta yi, da ƙyar dai ya samu ta yi shiru ta saki ranta. "Oya, mu je ki wanka, asuba ta kusa." Ta lallaɓa ta miƙe da ƙyar, aiko ba shiri ta zauna sai kuka. Ya ce, "Sorry, kwanta na duba ki." Da ƙyar ta yarda ya duba ta, hankalinsa ne ya bala'in tashi yanda ya ga ya ji mata ciwo sosai. First aid box ya ɗauko ya mata allura, sannan ya bata magani, suka shiga toilet ya gyara ta. Around 10 ta farka daga bacci. Aliyu na zaune yana aiki da laptop. Ta kalle shi fuskar nan a haɗe tasa kamar kumurci. Dariya ta zo mata. Ta dube shi kamar ba shi ba. Ya kwana sambatu. Wani kalaman nasa ma dariya yake bata wallahi. Karab suka haɗa ido, ta turo masa baki. Ya tashi ya rungume ta. "Morning, my angel." Ya cika ta. "Look at you, mai kuka kawai. Raguwa da ke kina turo min baki. Anyway, ya jikinki?" "Ba sauƙi, har yanzu pains nake ji fa." Ya kalle ta sosai. Ina ke yin ciwo yanzu?" "Duka jikina." Ya zaro ido. "Kai sweetie, ni fa waje ɗaya na yi wa laifi." Yana nunawa da hannu. Kunya ta ji. Kai wallahi baka jin kunya ya Aliyu ɗin nan. Dariya ya fara. Kausar, ina batun kunya a aure, ke dai Allah miki albarka. Ta rufe fuskarta suka zube a gado.